اهدنا الصراط ناصر. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب بر الوالدين وصلة الأرحام. Wannan babu yana magana akan bin iyaye da kuma sadar da zumunta. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Wa qala ta'ala واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال والذين يسلون ما أمر الله به أن يوصل. وقال تعالى ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. وقال وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال تعالى ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي. To kamar yadda ya faɗa dama, a kowane babi in zai yi magana yakan buɗe babin da ayoyin Ƙur'ani kafin ya shiga hadisai. Wannan babi yana magana ne akan biyayya wa iyaye da kuma sadar da zumunta. To sai ya fara mana da waɗannan ayoyin. Ya ce akan wannan munasabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya yi umarni ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai, ma'ana a bauta Allah shi kaɗai. Wannan ayar malaman tafsiri sukan ce kamar ita ce ta yi nuni zuwa ga abin da ya shafi maqamul insan. Na farko akwai inda zaka ji an ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To wannan ana magana da wanda suke wajen musulunci ana so su shigo. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai a kira su cewa sun sani Allah ne ya halicce su, shi yayi sama yayi ƙasa, saboda haka su daina bautawa gumaka su zo su bautawa Allah. To in sun yarda sai su shiga musulunci. To shi wannan shirkun yana muƙabala da islam ne. Ma'ana shirku hawa uku ne, akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun kafiyun, akwai kuma shirkun akfa. Shi wannan na farkon ma'ana shirka a bayyane wanda yake bauta wani gunki ko wani abu, in za a kira shi zuwa ya bari sai a gaya masa wannan aya cewa kar ya sa wa Allah kishiya, ya san Allah ne ya halicce shi, shi ya yi sama da ƙasa, shi yake saukar da ruwa daga sama, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. To in ya yarda sai shiga musulunci, sai zama ya samu muƙamul islam. To yana ciki sai ya an sake kiransa cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sai ji wannan ayan kuma cewa duk wanda yake so ya haɗu da Allah lafiya to yayi aiki mai kyau, kar ya haɗa Allah da ahadan wani. Kaga can andadu aka ce, nan kuma na biyu sai aka ce ahadan. Nan yana cikin musulunci amma kar ya yi wani riya ne, ya zama ya dogara da wani abu, ya dogara da wani mai gidansa ko wata sana'arsa ko aikinsa, ya ga cewa in ba wannan kaman babu shi, to kar ya yi haka. Amma wannan ba zai fidda shi a musulunci ba, yana ciki, sai dai shi ba mumini ba ne in bai iso ya zo nan ba. To wannan kuma wanda muka faɗa yanzu shine na uku ɗin kenan akan maqamul insan. Shi kuma sai ka ji an ce a bautawa Allah kar a haɗa shi da komai. Can farko an ce andadan, na biyu an ce ahadan, nan kuma shay'an. Ma'ana ana so ka zama arifi kenan, ka zama kana kan maqamul insan. An ta'budallaha ka annaka tara wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan muqamin ake so ka zo. Ka san abun shi kullum maqamat ne a cikin musulunci, kullum ba a ƙurewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka ce ya ƙure komai, amma kullum kowa na kiransa ne ya zo. Kullum duk inda ka je wai halaran Allah tana ce maka waladaina mazid, waladaina mazid, akwai ƙari fa, in ka dage fa za ka yi wuce nan.
In ka ga ka tsaya fa kai ka ga dama. Wata ran Imamu Hassan yana gaya mana, ya ce ai duk inda ka ga mutum ya tsaya shi ya ga dama, amma in ka ƙara ƙoƙari za ka wuce wannan guri. Amma in ka tsaya ne sai ka shikenan ka tsaya, amma in ka ƙara himma za ka wuce wajen. To kullum ana ta kira ne a wuce, a wuce. Kana cikin Islam ka wuce ka zama mumini, ka wuce ka zama musini, ka zama arifi. Abin da ake so kenan. Daga maqamul isa sai ka zama ka samu ma'arifa. To kullum ana ta kira ne akan wannan. To shine wannan ayan abin da take gaya mana. Sannan sai aka ce wa bil walidaini ihsana wa ahsinu bil walidaini ihsana, ma'ana a kyautatawa iyaye kyautatawa. Kaga sai kawo shi da masdari saboda ana so a yi abun ne sosai. Wa bizul qurba, bayan nan a kyautatawa makusanta. Daman daga iyaye sai makusanta, dangi, baffanu ne, kawune ne, yan uwa ne, wane ne, kowa dai dangi makusanta.
Sai sun mana saboda hadiri, hadirin nisa.
To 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 wal yatama wal masakin wal jari zil qurba, da kuma a kyautatawa marayu da miskinai da makwabci na kusa, wal jari junubi da makwabci na nesa. Akwai makwabci na kusa, akwai na nesa. Makwabci wanda gida ɗaya, biyu, uku na kusa ne, na nesa kuma wanda ke can nesa. An ce kaman gida 40 duka makwabtan mutum ko ta ina. Wasahibi bil jambi, da kuma aboki wanda yake gefenka, ko kuna tafiya tare, ko akan wani abun hawa, ko a mota, ko akan dabba, ko a wani abu, ko a wajen aiki, ga ka gashi, shi ma ka kyautata masa. Wani sabil, da kuma ɗan tafarki, ma'ana wanda ya kama hanya na tafiya, matafi. Wa ma malakat aymanukum, da abun da daman ku ta mallaka. Allah ta'ala ya ce wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon, in za ku roƙi abu da shi kuna haɗawa da zumunta. Wani lokaci ku ce don zumunta a maka abu kaza, ana magiya irin wannan. Sannan wallazi ne yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. An yi umarni cewa ana yaba wa wasu wanda suke sadar da abun da Allah ya yi umarni a sadar. Duk wani zumunta da Allah ya umarni a sadar, na dangantaka ne ko na addini ne, duka ana so a sadar da shi. Wa wasayna insana bi walidayhi husna. Sannan Ubangiji ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya cewa ya kyautata wa iyayensa. Sannan Allah ta'ala ya sake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bi walidayni ihsana. Ma'ana rabbuka Ubangijinka, wa qada amara yayi umurni, nan qada yana nufin amara ne. Ma'ana Ubangiji yayi umurni Allah ta'budu, ba wanda za ku bautawa illa iyyahu sai shi kaɗai. Sannan wa bi walidayni ihsana, a kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin iyayen ka riski girmansa har ya kai shekarun girma, ko mahaifi ko mahaifiya, ɗaya daga cikinsu aka ce au kilahuma, ko dukansu biyu, to fala taqul lahumu uffi, kada ka ce musu ko da uffi, ma'ana kar ka gaya musu magana ta ainihin wulaƙantawa ko min ƙanƙancinta. Wala tanharhuma, kada kuma ka kyare su. Wa qul lahumu qawlan kariman, ka gaya musu magana wacce take ta girmamawa. Wa fi lahuma janaha zulli min rahama, sannan ka ainihin sake musu ma'ana fuka-fukinka na jin ƙai, ma'ana ana so ka girmama su. Wannan malamai suka ce ana nufin kenan ka musu ladabi kenan wajen tsugunawa ka gaida su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, sannan ka ringa cewa ya Allah ka jin kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Kullum ka ringa musu addu'a saboda sun maka abun da ba wanda ya maka, sun taimake ka kana ƙarami. Ka san akwai lokacin da ɗan adam yake neman taimako, amma akwai lokacin da ya fi neman taimako. Lokacin da ya fi shi lokacin da yake ƙaramin yana jinjiri, in an bar shi halaka zai, amma suka tallafe shi, suka yi duk abubuwa, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. Akwai wanda wani Allah ya taimake ka lokacin da kai ma daman za ka iya yin wani abu da kanka ma ko ba amma ba, amma su iyaye sun maka lokacin da ba za ka iya yin komai ba, in sun barka da halaka za ka yi. To kai ma kullum ka dinga musu addu'a, ka ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Sannan Allah ta'ala sake cewa wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amai. Allah ce mun yi wasiya wa ɗan adam akan iyayensa, mahaifiyarsa ta ainihin cikinsa a cikin rauni, ta ɗauke shi haka dai cikin rauni ɗin har zuwa lokacin yaye shi zuwa shekara 2. To shine Allah ya ce anushkuli wa liwalidai. Allah ya ce ka gode min, ka gode wa mahaifanka, mana daga haƙƙinsa sai nasu. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ayyu al-amali ahabbu ila Allah ta'ala qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ayyu qala birru al-walidayn qultu thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillah muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisi daga Abi Abdurrahman shine Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Yace na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nace masa wai wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah, ma'ana wani aiki Allah yafi so? Sai manzo Allah ya ce masa as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokaci shine Allah yafi so. Yace sai nace masa sai mai kuma bayan wannan me yake biyo shi? Sai ya ce birrul walidain, sai biyayya wa iyaye. Sai na sake tambayar sai me? Sai ce sai jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yazi waladun walidan illa an yajidahu mamlukan fa yashtarihi wa yatiqahu. Abu Hurairah ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce shi faɗa ba zai iya saka wa mahaifinsa ba fa, wai sai dai in ya same shi yana bawa a wajen wasu ya saye shi ya yanta shi. Nan ma fa an kwatanta ne, ko ya yi hakan fa bai biya su, amma babban abu ne da hakan in zai samu ya yi hakan to ya ɗanyi wani abu, amma duk da haka ba zai saka wa iyayensa akan abin da suka masa. Wa anhu aidan, an sake karɓowa daga shi Abu Huraira da har yanzu cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kala ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, wanda kuma imani da Allah da ranar lahira to ya sadar da zumuntarsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi shiru. Duk maganar da za ka yi ka duba ga alkhairi ne, in alkhairi ne ka faɗa, in ka duba ka ba alkhairi ne to kai shiru ya fi, ka bar ta kawai. Dan duk abin da za ka faɗa rubutawa ake, rubutawa ake. Wata rana halifa yana gaya mana ya ce, Modibbo ya gaya musu, wani mutum yana kiwon dabbobi haka yana tafiya, sai aka masa kashafi, sai ya ga duk abin da ake faɗa rubutawa ake. Yaransa da aka sa suna kiwon suna koro dabbobin, yaron duk abin da ya faɗa sai a rubuta, duk abin da ya faɗa. Sai ya ga abin ya ce, sai ya sake faɗan wani abu, sai ya ga a rubuta, ya ce, dangel ma sai kwambin dingel, wai ɗan wannan ɗin ma sai a rubuta shi, sai ya ga an rubuta wannan ɗin ba da to shi yasa komai duk abin da ake rubuta ake, aikin da kake da maganar da kake, ma ya fi min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi yasa ba a so da abin da zaka yi ka dinga abun ka faɗi alkhairi, ko ka zama karatun Qur'ani, ko tasbihi kake, ko zikiri kake, ko salati kake. In ba haka ba to wani abu na alkhairi, to in ba alkhairi ba ne kai shiru kawai. Amma duka recording ake, duk abin da ake yi ana rubuta. Saboda haka shi yasa kaga a nan manzo Allah ya faɗi cewa in dai ka imani da Allah da ranar lahira to ka faɗi alkhairi. In ka duba ka ga abin ba alkhairi ba ne to kai shiru ya fi, har ka faɗa. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim suka ruwaito. Wa anhu, an karɓo daga Abu Hurairah har yanzu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa hatta idza faraga minhum qamat ar-rahim faqalat hadha muqamu al-aiz bika min al-qadiyati qala na'am amma tardina an asila man wasalaki wa aqda man qadaki qalat bala qala fazalika laki. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا إن شئتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta halitta, to da ya gama halitta sai jin ƙai ɗin nan, zumunta ɗin nan, sai ya tashi a gaban Allah ya ce, ya Allah, ina neman duk wanda ya yanke ni ka yanke shi. To shine sai Ubangiji ya ce mana yana neman tsari daga a yanke shi. Sai Allah ya ce yanzu zai yarda a bashi cewa duk wanda ya sadar da shi a sadar da shi, wanda ya yanke shi kuma a yanke shi? Sai ya ce eh, ya yarda. Sai aka ce to an bashi. Saboda ka sada zumunta, in mutum yana sada zumunta to Allah zai sadar da shi, in yana yankewa kuma za a yanke shi. Saboda haka ana son sadar da zumunta tun daga kan na iyaye da ƴan uwa da kowa da kowa. To shine sai manzo Allah ya ce mana in kuna so ku gane abin ku karanta wannan aya, gashi inda Allah ya ce qal asitum ko asaitum in tawallaytum inna an tufsidu fil ardi wa tuqaddu arhamakum. Ma'ana yanzu ba kwa gani ba ku kusata ba ne cewa in kuka juya baya kuka zama kuna ta barna a bayan ƙasa sai ku zama kuna ta yanke zumunta. To ulaika allazina la'anahum Allah fa asammahum, su masu yin haka kuma Ubangiji ya la'ance su, ya mai da su kurame kuma ya mai da su makafi. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin lil Bukhari, wata riwaya daga Bukhari cewa yayi Allah ya ce man wasalaki wasaltuhu wa man qada'aki qada'tu, cewa duk wanda ya sadar da ke zan sadar da shi, wanda kuma yanke ki zan yanke shi. Wa anhu, har yanzu dai daga shi Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce za rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullahi man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Qala ummuka. Qala summa man? Qala ummuka. Qala summa man? Qala ummuka. Qala summa man? Qala abuka. Muttafaqun alayhi. Yace wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta mai manzo Allah ya ce wai ya ma'aikin Allah, wane ne ya fi cancantan kan in kyautata masa abota, ma'ana mu'amala, in masa mu'amala fiye da kowa? Sai annabi ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai wa kuma? Ya ce sai mahaifiyarka. Sai wa kuma? Sai mahaifiyarka, har sau uku. Sai ce sai wa? Ya ce sai babanka, mahaifinka. Ma'ana wai ita mahaifiya sau uku kenan matsayin ummuka ummuka ummuka, sannan summa abuka. To ita tafi haƙƙi mai girma akan ɗa, sannan sai na mahaifi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya cewa ya ma'aikin Allah, mana haƙu bi husni suhbati, wane ne bi cancanta da in kyautata masa mu'amala? Sai ce ummuka summa ummuka summa ummuka summa abaka summa adnaka adnaka. A wata riwaya abin da ya faɗa ke da ya ce mahaifiyarka sannan mahaifiyarka, mahaifiyarka sau uku, sai ce sannan mahaifinka, sannan sai ce sai wanda yake kusa, dangi duka, baffanu ne, kawunai ne, yayu ne, ƙanne ne da sauransu. Mana kowa dai gwargwadon yadda kuke da shi. To shi su ba ɗin nan can da aka ce summa abaka ɗin ne, ya ce haka za mansubun bi fi'lin mahzufin, ai summa birra abaka, an ce abaka wai an masa nasaban ne da wani fili da aka kaddara shi, ma'ana birra abaka da shi aka yi. Nan kuma da aka ce summa abuka, ya ce shi a bayyane yake, ma'ana shi mubtada ne kawai da labari. To an gabo daga Abi Hurairah har yanzu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ragima anfu summa ragima anfu summa ragima anfu man adraka abawaihi inda kibari ahaduhuma aw kilayhuma falam yadkhul aljanna, rawahu Muslim. Manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisi cewa lalle an turmuza hanci har sau uku, cewa wanda ya riski ɗaya daga cikin iyayensa bayan sun girma, ɗayansu ko dukansu, amma bai yi wani abu da zai samu shiga aljanna ba. Muslim ne ya ruwaito shi. An gabo daga Abu Hurairah har yanzu anna rajulan, wani mutum, kala ya ce ya Rasulullah, ya maikin Allah, inna li qarabatan asiluhum wa yaqna'uni wa usinu ilaihim wa yusi'una ilayya wa alamu anhum wa yajhaluna alayya. Wa qala la in kunta kama qulta wa ka'annama tusifuhum al-malla wa la yazalu ma'aka min Allah zahir alaihim ma dumta ala zalik, rawahu Muslim. To an karɓo daga shi yaron dire Abu Hurairah cewa wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah ya ce ina da ƴan uwa amma ina sadar musu da zumunta, amma su kuma suna yanke ni.
Ina kyautata musu amma su suna munana mini. Sai na zama ina haƙuri da abin da suke mini da abubuwan da suke mini da jahilcin da suke duka ina haƙuri. Sai ya ce to in ka kasance kamar yadda ka faɗa, to za ka zama kamar wanda ma'ana kai kafi su kenan, kamar wanda kake sa musu ainihin toka da take mai zafi a baki, kuma taimakon Allah ba zai gushe ga barinka ba matuƙar kana kan wani. Ma'ana ya ci gaba da haka ɗin, kar ya damu, inda yana kyautata musu suna ta nuna kar ya damu, ƙarshe shi yake da nasara. Sai kace akwai hadisi har yanzu? Leƙa ka gani, duba ka gani yaya ne. Ina wani ana an gaba daga a nan Allah ya ƙara masa yadda ya ce ƙala annabi sallallahu alaihi ya ce man ahabba an yufsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asrihi falaysa rahimahu muttafaqun alayh. Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda yake so a yalwata masa cikin arzikinsa sannan a jinkirta masa rayuwarsa to ya sadar da zumunta. Ma'ana sadar da zumunta tana sa yalwan arziki kuma tana sa tsawon kwana. Sai ga mutum yana ta tsawon kwana saboda zumuntan da yake. Zumunta tana da wannan. Na wa ma'ana yunsa lahu fi asrihi, cewa da haka za a jinkirta masa, ayu aqila lahu fi ajali wa umri, ma'ana za a jinkirta masa a cikin ajalinsa da rayuwarsa. Ka san Ubangiji ya riga ya rubuta abubuwa duka, to amma yana da wani abun da kuma wani gurin ana iya shafe ya yi mulla ma sha wai sabbi. Akwai kuma Ummul kitab wanda shi dama haka yake, to in ya riga a can ya kaddara masa zai yi wannan, to dama haka yake. A nan din ne kawai sai ga ana ta karawa. Da ya zo wala Allah za a ba shi shekara ko 50 ne, to sai ya sadar da zumunta sai a ƙara masa 10 ko a ƙara masa 20 ko ma a ƙara masa 30 ko ma sama da haka, ko yana yalwata wa mutane ko kuma yana sadar da zumunta. Wa an karɓo daga shi Anas ɗin ƙala ya ce kana Abu Talha aksar al-ansari lil Madinati malan min nakli wa kana ahabbu amwali ilayhi Bayruha wa kana mustaqbilat al-masjid wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yarabu min ma'in fiha tayyibin falamma nazala hadhihi al-aya lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulallah inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna habba mali ilayya Bayruha wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala arju birraha wa zukraha inda Allah ta'ala fada'aha ya Rasulullah haythu araka Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakin zalika malun rabi'u zalika malun rabi'u wa qad sami'tu ma qulta wa inni ara an tas'alaha fil aqrabin. Fa qala Abu Talha af'alu ya Rasulullah. Wa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisi daga Anas har yanzu cewa Abu Talha, wani Abu Talha al-Ansari ɗin nan ya kasance shi ya fi mutanen Madina yawan dukiya na dibinai. Yana da wata gonarsa da kiranta Bayruha, ita ya fi so, tana kallon masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan shiga ma yana shan ruwan da yake cikin ta na rijiyarta, ruwan yana da daɗi. To da aka saukar da ayan da ta ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Allah ya ce ba za ku samu abin da kuke nema ba sai kun bayar da abin da kuke so. In kana son abu sosai to kai ma ka bayar. Da aka faɗi wannan shi kawai sai ya ce to ya ma'aikin Allah, gona ta ɗin nan ta Bayruha ita na fi so, saboda haka ni yanzu na ba da ita sadaka saboda Allah, ina tsammanin ladanta a wajen Allah da kuma ya zama na yi ajiya ne a wajen Allah. Saboda haka ya ma'aikin Allah ga ta nan a hannunka, kai yadda kake so da ita. Shine sai manzo Allah ce masha Allah, masha Allah, bakin din mana madalla da abun nan da kai. Yace wannan dukiyar taka ta yi riba sosai. Sai ce na ji abin da ka faɗa, amma ni kuma ina ganin abin da za a yi to yanzu ka ba wa danginka. Ka ji abin da manzo Allah ya amsa. Ma'ana in za ka yi kyautata ma to ka fara da danginka. Dan nan guda biyu ne, ga sadaka ga kuma zumunta, za a baka lada biyu. Shikenan Abu Talha ya ce shikenan zan yi haka ɗin. Sai ya rarraba ya ba danginsa da 'ya'yan babbansa, ya raba musu.
Bukhari ne suka ruwaito. To wannan yana nuna cewa in kana son abu mai kyau to ka ba da abu mai kyau. Shi yasa masu malamai suke cewa ko irin sadaka da ake bayarwa na abinci, misali in ka rage ka ba almajiri, su wasu suna ga kaman shikenan dai ka bayar, amma wanda aka fi so ka ɗau sabo ka bashi irin wanda kake nan da suke ga za ka samu abin da ya kamata. Amma in sauran ne wasu suna ga kaman dai ka dai bayar ne ko to, amma dai kar a ce bara a ba da, tunda wannan ɗin ma yanzu ana neman hana su ko an ce kar a ba su, amma dai an fi son ka bayar da mai kyau, saboda ita albarakatu tushtara, ita albarka sayanta ake, ita ba dole sai an saya, haka kawai ba za ka same ta ba. Maulana Musa Alfate kullum haka yake faɗa, ya ce albarka saya ake. Wata shi Abdullahi ya zo, ɗan shi Ibrahim, shi Alfate ya zo ya cire ya yi ta bayarwa, sai ya ce ɗan uwa to kowa ya je ya kawo. Ya ce ita albarka siya ake, idan baka bayar ba ba za ka samu, dole sai ka bayar. Shi yasa za ka su bayan Allah suke ƙoƙarin wannan abu. Ko kwanan nan ma mun faɗi kissarsa ko da ya je fas ya ta raba, yana ta duk inda ya je gidan sharifan nan yana ta ba su, har babban hadiminsa ya ce masa akar makon la in kuɗin wajenka ya ƙare akwai dala 100 kaza a wajena, dubu kaza. Ya ce insha Allah in dai dan Allah muke ma bare ƙare ba. To haka hakan kuma aka yi har da za su dawo a iyafar aka ga wani ya zo yana ta neman sai sake bashi, saboda in kana bayarwa abun zai sake biyo ka. To zuciyar ta yadda ta yi hakan ne yake da wahala, abin da yake wahalar da mu ya ji zaka kai anya in ka bayar ɗin nan ba matsala kuwa, wane ma fa kaman jarin sa ya kare, wane ma fa kaza, wane abin da yake faruwa kenan, sai ka ce kai anya. To su bayan Allah su kuma ina kullum sai ka ce cewa yake in kana son ka ringa samu to wai hannunka ya zama kamar lambatu, in ya zo ka ringa ya wuce to zai ringa zuwa. Amma abin da wahala ne, ka san shi Allah kuma yana da jarraba, ba maki in kai na farko na ɗaya na biyun nan sai ya ɗan hana ɗin ya ga to kai kuma sai shi kuma zai jarraba ka ne, shi ba zai taɓa ka abu haka kawai ba. Shi Allah ba a ai ya ce wa in kunna la mubtali, mu ai muna da jarrabawa, ai tabbatarwa ne. Shi ba zai yi duk wanda kaga ya zama wani abu to kar ka tona irin jarrabawa da ya haɗu da ita, dole sai ya gwada ya ga to ya yi kaza ya gwada. To wasu kuma daga gwada na ɗaya ne sai kai sai ce bari ya bi wannan layi ba, ayya sai ga shikenan kuma ba an sa ba shikenan, dole kuma sai an jarraba. To haka su bayan Allah su, amma in ka yi haƙuri kuma abun zai yi. Amma abun yana da wahala. Ana ba mu kisa a nan wata rana mudubu ana karatu, sai aka zo ana tambaya daga cikin gida akan a ba da cefane. To sai kamar masu karatu suka gane kamar ko babu ne, sai ya ce to shikenan ana jira. Sai wani daga cikin hadimai Malam Ahmadu sai tashi ya shiga ya ɗauko sai zo ya bashi. Da ya bashi kawai sai wani mai sadaka mai ba ya zo sai ya bashi kawai. Ko sai ya ce da na san shi zai ba wai. Ina ruwan ka kowa da matsayinsa, kowa da matsayinsa. To haka to kaga mu abin da yake gagaran mutum zaka ga kamar to shikenan kuma in ka ba sai ya ke kaman bara ka sake samu. To su kuma sun shanye wannan din, ko da za su rasa ba damu, ko ka yi abu ka yi ta yi. To da haka har ka iso inda ake so. Akwai shekaran da muna gani za a kawo irin raguna, sai ga manya-manyan raguna sai ga mudu yana ta bayar. Akwai wanda za ka kaman ba za a iya ba da shi amma sai ga suna bayar, suna bayar. To haka su bayan Allah su. To shine wannan da yake ka san su sahabbai daman gunsu aka koyi abu. Kaga dai wannan abun da ya fi so ne amma ya bayar. Kuma za ce ga yadda zai yi ce yayi din kuma shikenan. Na وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى. قال: فهل لك من والديك أحد حي؟ قال: نعم، بل كلاهما. قال: فتبتغي الأجر من الله تعالى، فتبتغي الأجر من الله تعالى؟ قال: نعم. قال: فارجي إلى والديك وآسن سبتهما. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. An karɓa wannan hadisi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda. Daman shi wannan daga cikin wanda ya tara hadisai da yawa, har ma yana da wata sahifa yana rubuta maganganun manzala a ciki, yana kiranta as-sahifatu sadiqa, haka yake kiranta. Har ma wata rana shi duk abin da manzala faɗa rubuta yake, Sai wata ran wai Qurayshawa suka ce masa, wai kai ya za ka yi duk abin da ya faɗa? Ai wani lokaci zai magana cikin fushi, ba komai za ka rubuta ba. Shikenan sai ya bari. Wata rana manzala sai ga baya rubutu, ya ce ya na ga yanzu baka rubuta abin nan? Sai ce ai mutane suka ce min wai kai ma wata ran ba maki kai magana cikin fushi. Shi yasa ya ce ai ni da wannan zan faɗa gaskiya ne. Haka manzala ya faɗa, kaga ya musu raddi. Ya ce ai ni da abin da zan faɗa gaskiya ne, ko cikin yarda ko cikin komai, ba na faɗan abin da ba haka. Kawai sai ya dawo ya ci gaba da rubuta. Na to shine shi wannan ya zo wajen manzo Allah ya ba mu labari cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah, ya ma'aikin Allah, na zo zan maka mubaya'a akan hijira da jihadi, kuma ina neman lada a wajen Allah, ma'ana in zan yi hijira kuma zan yi jihadi. Sai manzo Allah ya ce masa, a cikin iyayenka ko wanda suke rayayyu, kana da ɗaya raye a ciki? Sai ce ai dukansu ma suna raye. Sai manzo Allah ya ce to ka nemi ladan a wajensu. Ya ce to kuma kana neman lada? Mana ya ce iyayen duk suna nan. Sai ce kuma kana neman lada? Ya ce eh. Sai ce to ka koma ka nemi ladan a cikin iyayen naka, ka je kyautata musu abota. Ma'ana maimakon jihadin da zai zo ya koma ya je lura da iyayensa. Lafazi ne na Muslim shi ya ruwaito. A cikin wata riwaya cewa aka yi ya nemi izininsa zai tafi jihadi, sai ce masa a hayyan walidaka, shin iyayenka suna raye? Sai ce eh. Sai ce to ka je ka yi jihadi a cikinsu. Na to an karɓo daga shi Anas har yanzu, a daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ƙara masa yadda cewa cewa wani mutum ya zo shi yadda ya faɗa yana roƙon manzo Allah, ya tambayansa cewa yana neman izini zai je jihadi. Sai ya ce akwai wanda suke raye cikin iyayenka? Sai ya ce eh. Sai ya ce ka je ka yi jihadi a cikinsu. To har yanzu an karɓo daga dai shi Abdullahi bin Amr bin al-As cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-wasilu bil mukafi walakin al-wasila allazi idza qada rahimahu wasalaha. Manzo Allah ya ce fa wanda za a ce yana sadar da zumunta fa ba shi ne fa wanda yake mukafa'a ba. Misali duk abin da aka masa haka yake yi. Yana da wani ɗan uwa misali, ko yana zuwa gurinsa sau ɗaya ko a wata ko a shekara, to shi ma sai ya masa haka. Ko a yana bashi abu kaza, shi ma sai ya bashi daidai abin da ya bashi. To ba wannan ba, wannan ba a cikin masu sadar da zumunta. Masu sadar da zumunta su ne wanda in an yanke mun zumunta su kuma sai su sadar da ita. Ma'ana lokacin da aka yanke maka kai kuma ka sadar, har ka ce kai duk iya abin da maka shi za ka yi, to wannan kai ba mai sadar da zumunta ba ne. Wa an Aisha, an karɓar da sai da Aisha la karamata da ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu Allah wa man qadani qadahu Allah, muttafaqun alaihi. Sai da Aisha ta karɓo wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce shi jin kai an rataya shi ne a jikin al'arshi. Kullum yana cewa wanda ya sadar da ni Allah ya sadar da shi, wanda ya yanke ni kuma Allah ya yanke shi. Haka kullum zumunta yake faɗa. Bukhari ne suka ruwaito. Wa an Ummul mu'minin Maimuna bintul Harith radiyallahu anha annaha ataqar walidatan wa lam tasta'zin an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. فلما كان يومها الذي يدور عليها فيه قالت أشعرت يا رسول الله أني آتقت وليدتي؟ قال أو فعلت؟ قالت نعم. قال أما إنك لو آتيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. متفق عليه.
An karɓo wannan hadisi daga uwar muminai Sayyida Maimuna bintul Haris, Allah ƙara musu yadda. Ta ce ta ‘yanta wata baiwa da take hannu, tana da baiwa ya ta ‘yanta, amma lokacin ba ta nemi izinin manzo Allah, ta gaya masa ba, bai sani ba. To lokacin da manzo Allah ya dawo zuwa ɗakinta, yakan kewa daman ɗakunan iyalansa ne. To ran da ya zo wajenta sai take ce masa, ya ma'aikin Allah, ka sani ko na ‘yanta bai wannan tawa fa? Sai ce, a haka aka yi? Ta ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce, a amma kuma da kin ba wa kawunanki, ai da za ki fi samun lada. Mana in ta ba wa kawunan, kaga gashi ta ba kuma dangi, to da ladanta zai fi yawa. Kaga nan ma ya nuna kenan ka yi zumunta ka sake da haɗa da sadaka. Wa an Asma binti Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qalat قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت قدمت علي أمي وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال نعم، صلي أمك. متفق عليه. An karɓo wannan daga Sayyida Asma yar Sayyidina Abubakar yar Sayyida Aisha, ta ce mahaifiyata ta zo, mana ta zo Madina, kuma a lokacin ita mahaifiyar ta bata shiga musulunci ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai na zo na tambayi manzo Allah, na masa fatawa cewa mahaifiyata ta zo amma tana da sha'awan ta ga na zo wajenta ko in kawo mata wani abu, yanzu na iya sadar mata da zumunta? Sai manzo Allah ce ƙwarai kuwa, ki sadar mata da zumunta. To auliya rayuwatun ai damiyatun indi, ma'ana tana son wani abu a wajenta. To kaga manzo Allah ya ce, kaga tare da cewa ma mahaifiyar ta ba musulma ba ce, amma dai ya ce lalle ta sadar mata zumunta, ta je wajenta, sannan kuma ta bata abin da take da shi. Ai damiyatun din inni tas'aluni shay'an, ma'ana tana tsammanin wani abu a wajena, tana tambaya. Ila a wani kauli aka ce kanar ummuha minan nasabi wa qila minan rada'ati wa sahihul awwal. Wasu suka ce mahaifiyarta ce wanda ta haife ta, wasu kuma suka ce wanda ta shayar da ita ne, amma aka ce na farkon shi yafi inganci cewa mahaifiyarta ce. Wa an Zainab as-Saqafiyya, an karɓo daga Zainab as-Saqafiyya imra'ati Abdullahi ibn Mas'ud, matar Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mata yadda, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah ya faɗa ya ce tasaddaqna ya masharan nisa walau min hulikunna. Tace wata rana manzo Allah ya musu wa'azi su mata, sai ce musu ku ringa sadaka fa ko da da abun adonku, ma'ana abun da kuke ado da shi ku ringa bayarwa, ku ringa sadaka. Kasa lokacin da ya je Isra'i da Miraji da ya dawo, nan ma ya tara mata ya musu wa'azi, ya ce na ga fa mafi yawa fa mata da yawa suna wuta. Kasan ya je ya ga wuta ya ga aljanna. Sai ce musu su mai da hankali ba. Suka ce to me mafita? Sai ce su ringa sadaka, saboda sadaka tana kushe, tana buce kushin Ubangiji. To irin wannan ne a nan ma ya gaya musu su ringa wannan sadakan, su ringa ba da koda abun su na kawa, na abun da suke kawa da shi, suke ado da shi, su ringa bayarwa. Mana in ba ta da kuɗi, ai tana da abun wuya ko ɗan kunne, wani abu, ta ringa bayarwa. To shine da ta ji wannan wa'azin, qalat ta ce farajatu ila Abdullahi bin Mas'ud, sai ta dawo zuwa wajen mijinta, ita matar Abdullahi bin Mas'ud ne. Fa qultu lahu, sai na ce masa innaka rajulun kafifu zatil yadi, sai na ga kai mutum ne wanda baka da abun hannu sosai, ma'ana talaka ne bai da shi. Wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad amarna bis sadaqati, ko manzo Allah ya ce mana mu dinga sadaka. Yanzu abin da za a yi, fatihi fas'alhu fa in kana zalika yuzu anni wa illa saraftuha ila gairi. Ma'ana kai wai ya je ya tambayi manzo Allah, idan za ta ringa ba su a gida, ta ringa ba mijin da sauran 'ya'yan, in wannan sadakan zai amfane ta ya zama ana ba ta lada, shikenan. In kuma ba haka ba, to ta je ta ba wasu, akan mijin ya je ya tambaya. To shine faƙala Abdullahi, sai Abdullahi Matsu ya ce bal itihi an ce a ke dai ki je ki tambaye shi. Fandalabtu, sai na tafi, fa idza imra'atun min al-ansar, tace da naje sai na samu ta mata ma cikin matan Ansarawa na Madina, bi babu rasul, ita ma tana nan a ƙofar manzala, hajati hajatuwa, mana bukatan ta shine irin nawa, ita ma ta zo ta yi wannan tambayar. To wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ulqiyat alaihi mahabatu, tace kuma gashi manzo Allah shi yana da kurjini, suna tsoron ka je ka fuskance shi, ka je ka yi magana da shi, saboda kurjininsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma duk da haka ma kuma shi bai kallon haka, yawanci ƙasa yake kallo, amma duk da haka kurjini za ka iya da ya ɗaga fuskansa sai ka ga ana ta yin ƙasa, ba za ka iya haɗe ido da shi. Shine ta ce yana da kurjini, ba za ta iya zuwa. To fakaraja alaina Bilal, ta ce muna cikin haka sai Bilal ya fito, wannan mai kiran sallah ɗin. Fa qulna lahu, sai muka ce masa, iti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbirhu anna imra'atayn bil babi tas'alanika atujzi'u sadaqatu anhuma ala azwajihima wa ala aitamin fi hujurihima. Sai suka ce da Allah Bilal ya je ya tambaya musu manzon Allah cewa ga wasu mata nan guda biyu suna a waje, yanzu da Allah zai yi in za suna so su yi sadaka, yanzu su ba mazajensu da kuma irin marayu yara da suke da su a gida, su ba su wannan sadakan yayi ko bai yi ba, mana a tambaya musu. Ka san mutum zai ga kamar in zai yi sai ya fita waje ya ba wani wanda ba shi da alaka da shi, yana ga in bai haka ba kamar bai sadaka. To shine sai ta sai da Zainab din sai ta gaya Bilal ta ce amma wala tukbirhu man nahnu, bai karka ga manzo Allah mu ne fa, mana tunda fada kala Bilal. To kuma da yake za a yi sai kuma manzo Allah ya tambaya, dole kuma ya faɗa tunda an tambaye shi. Bilal sai ya shiga zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasalahu sai ya tambaye shi, fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce man huma, su waye ne waɗannan matan da suke wannan tambayan? Qala, sai ya ce imra'atun min al-ansari wa Zainabu. Sai ya ce wata mata ce daga cikin Ansarawa da kuma Zainabu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ayyu zawani hiya, wata Zainabu, ai Zainabu suna da wata Zainabu cikin Zainabobi. Sai ya ce imra'atu Abdullahi, matar Abdullahi ibn Mas'ud. Fa qala Rasulullahi sallama, sai manzo Allah ya ce lahuma ajrani, ka ga musu ai ladan su biyu ne ma, ajrul qarabati wa ajrus sadaqati, suna da ladan sun ba na kusa da su da kuma ladan sadaka. Saboda haka ta dinga yi wa mijinta sadakan ya za a karɓa, ko wasu yaran gidan sai aka ba su wannan amsa. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Wa an Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadisi tawil fi qissati Hiraqla anna Hiraqla qala li Abi Sufyan fa ma za ya'murukum bihi, yani nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala qultu yaqulu ubudu Allaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'an واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والسرق والأفاف والصلة. متفق عليه. An karɓo daga Abu Sufyan shine Sakhr ibn Harbin, a cikin hadisin sa mai tsayin nan akwai shi ma a cikin Bukhari wannan hadisi, lokacin da suka je wajen Hirakla yake tambayan su akan lamarin manzon Allah ɗin. Ya tambaye su ya ce wai menene shi wannan wanda ya ce muku shi annabi ne, da me yake muku umurni ne? To shine yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai na ce masa yana cewa mu bauta wa Allah shi kaɗai, kuma kar mu haɗa Allah da wani abu, ma'ana kar mu haɗa Allah da wani abu, kar mu yi shirka. Na sannan yana cewa ku daina faɗin abin da iyayenku suke faɗa, ma'ana abu mara kyau. Kuma yana mana umarni da sallah da yin gaskiya da kamewa da sadar da zumunta. Wannan shine mahallin shayi, saboda wannan ne aka sake kawo mana wannan hadisi. Ma'ana dai sila ɗin nan wannan sadar da zumunta ne. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa Nabi Zari, an karɓo daga Abi Zari Allah ƙara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innakum sataftahuna ardan. Ina so mu ƙarisa sai mu kwana wajen babu tarimul uquq, mu gama na wannan in ya so gaba sai mu tashi kuma akan na tarimul uquq insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai ya ce wata rana za ku buɗe wani gari ana kiransa Qirat. Kadi ba manzo Allah ya gaya musu wannan gaibi ne ko ba gaibi ba? Ya faru lokacin da abin ya faɗa duk ya faru. Ina masu cewa su ne malaman hadisi kuma sun ce annabi bai san gaibi, suna karanta hadisan kuwa? Suna karanta? To ko ba sa ganewa ko kuma son zuciya ne? Gashi annabi ya ce wata rana za ku buɗe wani gari, giya wa sahabbai.
Sunansa Qirat. Wa fi riwayatin, wata riwaya cewa yayi sataftahuna Misra, wata ran za ku buɗe Misra, ma'ana za ku je ku yi nasara a garin. Wa hiya ardun yusamma fiha Qirat, a cikin Misra din akwai garin ana kiransa Qirat. In kun samu wannan nasara to fastausu bi ahliha khairan fa inna lahum zimmatan wa rahiman. Ku yi wa mutanen garin, ku tausasa musu, ku musu mu'amala mai kyau na alkhairi, saboda muna da zumunta da su da kuma alkawari. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ya ce fa idza tumuha, in kuka buɗe garin, fa asinu ila aliya, ma'ana fa idza tatumuha to fa asinu ila aliya, in kuka buɗe garin ku kyautata wa mutanen, saboda fa inna lahum zimmatan wa rahima, akwai ainihin alkawari da kuma zumunta tare da mu da su waɗannan mutane. A wani riwaya aka ce au qala zimmatan wasira, ko cewa yi zumunta ko alkawari da kuma surukuntaka. Muslim ne ya ruwaito. Qala ulama, wa malamai suka ce arrahimu allati lahum kaunu Hajar ummu Isma'il minhum, wasiru kaunu Mariyatu ummi Ibrahim bin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minhum. Malamai suka ce abin da yake nufi da zumuntan nan, ai Hajar asalinta daga can ne. Hajar kuma ita ce mahaifiyar Annabi Ismail, kaga tana cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To siru kuma surukanta kuma da ya faɗa Mariyatul Qibtiyya, wanda manzon Allah aka bashi nan ma daga can, wannan sarkin ya bashi na Misira. To kaga akwai abun nan kenan, surukuntaka da kuma zumunta. Saboda haka in sun samu sun shiga gari to su musu mu'amala mai kyau, saboda akwai zumunta akwai kuma surukanta. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa anzila shirataka al-aqrabi da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraish فاجتمعوا فأما وقص وقال يا بني عبد شمس، يا بني كعب بن لؤي، أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني مرة بن كعب، أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد مناف، أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني هاشم، أنقذوا أنفسكم من النار، يا بني عبد المطلب، أنقذوا أنفسكم من النار، يا فاطمة انقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لكم من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها. رواه مسلم. Na'am. To, a lokacin da aka saukar da wannan ayar da ta ce wa anzira shi da takal agrabi, aka ce manzo Allah kai gargaɗi wa danginka na kusa. Iran ma abin da aka ce mai kenan, ya fara da danginsa. To sai zai tara su, sai ya ce musu, ya tara su, sai ya kira ami da kuma kasi. Yayi a haɗe ya kira Qurayshawa duka, sai sake keɓance wasu kuma ya ringa kiransu. Ya ce ya ku banu Abdushamsi, ya bani Ka'ab bin Lu'ay, ya ce ku tseratar da kanku daga wuta fa, ma'ana su zo su yi abin da za su kuɓutar da kansu daga shiga wuta, shine su bi addinin Allah. Haka ya kuma banu Murra, kuma fa ku zo ku tseratar da kanku daga shiga wuta. Haka ya banu Abdumanafi, kuma ku yi haka. Haka Banu Hashim, haka banu Abdul Muttalib. Haka ya kira Sayyida Fatima ma cewa ki tseratar da kanki. Yace ni ba na mallakan komai gare ku, sai dai akwai zumunta tsakanina da ku wanda zan jiƙata da ruwanta. Mana akwai zumunta kam, amma shi shanin addini da abin da Allah ya ce a yi ku yi, amma ni kuma lokacin da zumunta ya zo to ni ma zan yi wannan zumunta. Sai ya gaya musu haka. Wa nabi Abdullahi Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jiharan ghayra sirrin yaqul inna ala bani fulan laysu bi awliyai, innama waliyya Allah wa salihul mu'minin, ولكن لهم رحم أبلها ببلالها. متفق عليه واللفظ للبخاري. An karɓo daga Abi Abdullahi na Amr ibn al-As, Allah kara musu yadda, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a bayyane ba ɓoye ba, yana cewa ya ku mutanen bani wane, ma'ana mutanen gidan kaza, ya faɗi wasu ya ce fulan, sai ya ce su wane, su ba mutane na ba ne, saboda ni dai wanda yake majibinci na shine Allah da kuma salihan muminai, ma'ana su nake tare da su. Sai dai akwai zumunta, idan zumuntan ta tashi to zan musu zumunta, ma'ana abun na Allah ne, addinin Allah ake yi, Sai da ka zo ka yi. Amma abin da ya ku na zumunta kuma to zai yi wannan, amma in baka zo ka bi addini ba to ka sani fa ba kwa tare. Bukari ne suka ruwaito wannan lafazin, Bukari ne ya faɗe shi. Wa ana bi Ayyuba Khalid bin Zaid bin Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni min an-nar. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tuti az-zakata wa tasilu ar-rahim. Muttafaqun alayhi. An karbo daga Abi Ayyuba shine Khalid ibn Zaid al-Ansari, Allah kara masa yadda, cewa wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ka bani labari da wani aiki da zan yi wanda zai shigar da ni aljanna kuma ya nesantar da ni daga wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za ka yi, ka bauta wa Allah kar ka haɗa shi da komai, sannan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, sannan ka sadar da zumunta. Malamai suka ruwaito. Wa an Salman bin Amir radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza afṭara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa in lam yajid tamran fal ma'u fa innahu dahur. Wa qala as-sadaqatu ala al-miskini sadaqatun wa ala zirrihimi sintani sadaqatun wa silatun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An karɓo daga Salman ibn Amir, Allah ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai buɗe baki to ya nemi dibino, domin dibino yana da albarka. In bai samu ba ya nemi ruwa, ruwa shi ma abu ne mai tsarki. Sannan sai aka ji ya sake cewa kuma a yi sadaka, yau ka ba miskini sadaka, sadaka ce. Ya ce in kuma ka ba wa danginka to ka yi abu gida biyu, sadaqatun wasilatu, ka yi sadaka kuma ka yi zumunta. Amma in ka ba miskini za a baka lada, ka yi sadaka. Tirmizi ne ya ruwaito, ya ce hadisi ne hasani. Dama Imamu Tirmizi shi ya kasa hadisi ya ce akwai hasani, amma da ba a san wani hadisi hasani, kawai sahihi, a'a, wannan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi ne, kawai shi ne aka sani. Gaba aka za ka samu akwai hasani, sannan akwai su maudu'i da sauransu. To a wani Ibn Umar, an kawar da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kanat tati imra'ati wa kuntu uhibbuha wa kana Umar yakrahuha wa qala li talliqha fa abaitu fa ata Umar radiyallahu anhu nabiy sallallahu alaihi wasallam fa zakara dhalika lahu wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam talliqha. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abdullahi Ibn Umar ya ce na kasance ina tare da wata mata, ina aurenta, ina santa, amma Umar kuma baya santa, mana babansa baya son matar. Sai babansa ya ce ka sake ta, ya ce sai na ƙi. To sai baban na sai na Umar sai je ya gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce Abdullahi Umar ya saki. Wani ana maka biyayya fa kenan. Idan babanka ya ce ka sake mata, ka sake ta. Wannan yana da girma sosai. Rawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu anna rajulan atahu qala wa qala inna li imra'atun wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha fa qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul الوالد أوسد أبواب الجنة وإن شئت فلذلك الباب أو انفسه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An gaba da Abu Darda, ala ƙara masa yadda, cewa wani mutum ya zo wajen shi Abu Darda sai ce mata ni ina da wata mata, amma mahaifiyata kuma ta ce wai in sake matar. Sai Abu Darda ya ce masa to ni dai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mahaifi shine tsakiyan kofan aljanna. Yace in kana so zaka iya sarayar da wannan ƙofar ko kuma ka kiyaye wannan ƙofar. Kaga shi amsar da ya bashi kenan. Ma'ana wal amru ilaihi, yanzu kuma shi yake zai ga me zai yi. Iyaye suna da girma sosai. Duk da in an shigo wajen malamin fiqh kuma ana cewa kar su tilasta din su ce har ma in an tilasta an sake su ce a bai yi ba da sauransu. Amma dai waɗannan hadisai ga abin da suke nuna, ma'ana iyaye suna da girma ƙwarai da gaske. Wa an al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-qalatu bi manzilati al-umm, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Barra ibn Azib Allah ƙara masa yadda ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya ce al-khalatu bi manzilati al-umm, ya ce ya fellonka kamar mahaifiyarka ce, ma'ana yar uwarta, ƙanwarta ko yayarta, to kamar mahaifiya take, saboda haka ita ma kamata biyayya. Yace hadisi ne hasani kuma sahihi. Wa fil babi ahadithun kasira, To ya zo ƙarshen babin sai ce to a cikin wannan babi akwai hadisai da yawa fi sahihi mashhura, kuma a cikin ingantacce, ma'ana cikin Bukhari, wanda suke shahararru, wanda suka yi magana akan bin iyayen nan da girmama su da kuma sadar da zumunta. Yace daga cikin su dai akwai yin hadisin nan na ashabul gari, ko mun karanta shi, mutanen da suka shiga kogo, ko har ɗaya ya ce ai yana yi wa iyayensa biyayya, in ya kawo abinci da dare baya ci, iyayensa ma suna jin yunwa baya ba su, sai ya ba wa iyayensa ko. To duk ya ce mana akwai wannan ma. Ga kuma na Juraij, shi ma Juraij ina ji mun karanta shi ko yana gaba, yana nan a cikin littafin nan, yana a ciki. Eh, cewa mutum ne salihi mai ibada, mutanen ya zo yana ibada, mahaifiyarsa ta zo yana kiransa, sai ce to ga sallah ga mahaifiyar, sai ya rabu da ita ya ci gaba da sallah. Mutanen ta sake zuwa ce to sallah zai ci gaba ko nan ma dai haka ne. To sai ta masa baki ta ce to zai haɗu da sharrin mata, musamman irin karuwai haka. Sai hakan kuma ya faru da shi, yana ibadarsa sai wata wani ya je ya neme ta, kawai sai aka zo ta masa sharri ta ce shi, aka zo aka rusa mar guri, aka yi ta duka, aka yi ta mar abubuwa. To duk irin wannan yana nan, ma'ana dai yana nuna su iyaye in ka musu biyayya za ka sakamakon su sai yana bayyana tun a nan duniya. Haka in ka saba ma tun a nan ba sai an je can ba, dole abin zai bayyana. Shi sa aka ce akwai wani ko in kai biyayyan to za ka samu kai ma biyayyan a cikin 'ya'yanka. To sai aka ce akwai wani wanda ya yi wa mahaifinsa rashin ladabi, wani ƙauli aka ce har ma ya dake shi ya mare shi. To shi kuma da ɗansa ya taso sai ya zo sai masa biyu, bayan ya mare shi ma ya sake dukansa da ƙafa. Ya ka ce to zaman haka ne, in kai mara kyau ɗin to kai wanda ya same ka ma sai ya fi wannan muni. Kuma yawanci shi tun a nan duniya ne lamarin iyaye ba sai an je can ba zai bayyana. Saboda haka ai biyayya sosai. To shine ya ce mana akwai hadisai da yawa, ya ce amma ya kawo waɗannan ne a taƙaice. Yace yana daga cikin muhimman su akwai hadisin Amr ibn Abasa wanda yake mai tsayi ɗin nan, wanda shi ma ya tattaro abubuwa da yawa na daga laduban musulunci da ƙawa'id na musulunci. Yace amma zai ambace shi a nan gaba insha Allah a cikin babin raja, wanda ya faɗa cewa da katu annabi sallallahu alaihi wasallam Makka ta yani fi awwalin nubuwa, wanda ya ce ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka lokacin farkon annabta, sai ya ce manzon Allah wai ma anta, ba ma man anta ba, ma anta ma'ana meye ne kai, ko an ce man anta shine waye kai, amma ma anta meye kai, shi yana tambaya. Kaji manzo Allah da yake annabin Allah ne, kaji amsar da ya bashi, sai ce nabiyun, annabi ne. Fa qultu, sai ce wa ma nabiyun, me ne annabi? Ba wai wa man nabi, waye annabi, me annabi? Wai shi ya san ma ne annabi. Kala sai manzo Allah ce masa arsalani Allah ta'ala, ma'ana arsalani Allah ta'ala, in baka san annabi ba shine wanda Allah ne ya aiko ni, Allah ta'ala ne ya aiko ni. Fa qultu, sai ce sai na ce masa to bi ayi shay'in arsalaka, da me ya aiko ka? Kala sai ya ce arsalani bisilatil arham, ya aiko ni ya ce in faɗa mutane su sadar da zumunta, wa kasril awsan, da kuma karya gumaka, a kakkarya su kar abauta musu, wa an yuwahhida Allah, kuma a kaɗaita Allah, la yushraku bi shay'un, kar a haɗa shi da komai. Wa zakara tamam al hadith, ya faɗi hadisin dai har zuwa ƙarshe, wallahu alam, Allah shine masani. To alhamdulillah, ma'ana da wannan karatun namu yau yana koyar da mu cewa sadar da zumunta da kuma bin iyaye da girmama su babban abu ne. Allah daga haƙƙinsa sai ya faɗi na iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsan. Shi haƙƙinsa shine haƙƙin da yafi kowa, shine abauta masa, shine ya halicce ka, shi ya samar da kai, ba wanda yafi ka haƙƙi a kansa, ka bauta masa. Su kuma iyaye su suke biye ta hanyar su ka zo duniya, mahaifiyarka da mahaifinka ka girmama su. Haka kuma wanda ya shafi sauran dangin ƴan uwansu da wayewa duka dai gwargwadon dai kowa yadda kake da shi. To shine abin da karatun ya koya mana. To Allah ba mu ikon aiki, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatu fatiha, bismillah sayyidi. Na'am. Amin.
والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله, الحمد لله, ما شاء الله, ما شاء الله.